Allah ce wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim. Allah ya riƙi yarjejeniya da alƙawarin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah ya ce tun suna cikin tsatsan Annabi Adam. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Bai sa mala'iku su zama shaida ba, bai sa aljanu su zama shaida ba, su 'yan Adam ɗin su ya mai da su shaida a kansu. Alastu bi rabbikum, ya ce ba ni ne ubangijinku ba, ma'ana ba ni da ku kaɗaita da bauta ba, ba ni ne abin bautanku ba. Kalu bala shahidna, duka 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wasalam suka ce mun shaida. Abdullahi dan Abbas ya ce kuma ba wai a gayyan 'ya'yan Annabi Adam aka amsa bai ce kowa ɗaya bayan ɗaya ya amsa ma Allah. Ni na amsa ma Allah, zan bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya. Kai ma ka amsa ma Allah, za ka bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya. Matarka ta amsa ma Allah, za ta bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya. ‘Ya'yanka da ‘ya'yana duka sun amsa ma Allah, sun yi alkawari ma Allah za su bauta ma Allah shi kadai ba abokin tarayya. Qalu shahidna. Allah sai ya ce an taqulu yawmal qiyamati, ai li Allah taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to karfa mu haɗu da ku a ranar alkiyama. Na kafa ku shaida ne saboda kar mu haɗu da ku a ranar alkiyama ku ce kun rabkana, kun manta da wannan alkawarin. Allah ya ce kar na haɗu da ku ku ce kun manta, kar na haɗu da ku ku ce kun manta. Annabi ya ce ka mori rayuwarka kafin mutuwarka. Morar rayuwa kafin mutuwa shine ka tsaya ka yi addini, ka bauta ma Allah, ka tsaya ka bauta ma Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba, Allah ce sai don su kadaita mu da bauta. Manufar halittarka shine ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka kadaita Allah a cikin bauta. Idan ka tsare wannan mafi girman hakki da yake kanka, gonarka ta zama riba, ofis ɗinka ya zama riba, ‘ya'yanka sun zama riba, sana'arka ta zama riba, kasuwarka ta zama riba. In ka ƙi ka tsare wannan matsayi, in ka ƙi ka tsare wannan matsayin, duk abin da ka zo kai a duniya za ka yi ɗan da na sanin yin wannan abu, za ka yi ɗan da na sanin yin wannan abun. Hayataka qabla mautik. Kuma ka zauna ka kalli rayuwa da kyau. Wadda yau ya rayu a duniya idan bai yi addini ba, ka kaddara yau shekaransa 40 a duniya, shekaransa 50 a duniya, kai wani shekaransa 60 a duniya, amma a yanzu bayi da jaka 10 nashi. Dan Allah shi duniya wace tsiya ta kulla mishi? Babu. Duk lissafin da ka yi ma duniya, in ka cire addini, duk abin da kake gani yake hannunka wallahi babu riba, faɗuwa ne. Duk abin da ka gani a hannunka wallahi babu riba, faɗuwa ne. Saboda haka Annabi ya ce hayataka qabla mautik, rayuwarka kafin mutuwa. Tsare rayuwa, ribatar rayuwa, ganimantar rayuwa kafin ka mutu shine ka tsaya ka yi aiki. Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ya zo da wannan tsari na mutuwa da rayuwa, waɗannan su zo, waɗannan su mutu, waɗannan su zo, waɗannan su mutu. Kamar wani ne ya ce Allah me yasa wannan tsarin haka yake gudana? Allah ce domin in jarraba ku waye zai kyautata aikinsa. Kun ji dalilin wa zai kyautata aiki? Kenan idan ka zo ka kafin ka koma, abin da ake buƙata aikinka ya kyautata. A Suratul Kahfi ya ce inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah ya ce duk wannan kayan kawa da ban sha'awa da burgewa da yake duniya, Allah ce na sanya shi ne domin in jarabci bayi waye da su ɗauke wa hankali, waye zai tsaya yayi aiki mai kyau.